الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
يا الخميس 15 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1444, daidai da 6 ga watan Afril shekara ta 2023. Wannan ne karatunmu na 45 a cikin tafsirin ayoyin Suratu Sad. Abin da ya gabata, ya zama lalle ga duk mai hankali, mai tunani da hangen nesa da kwaɗayin abin da zai amfanar da shi a nan da can, da tsoron abin da zai iya faruwa da shi a nan da kuma makoman shi. Matsaya mai lissafi, ku dai ji irin yadda Allah maɗaukin sarki yake ta faɗin musibar da za ta faɗa ma 'yan wuta, da yadda ya juya masu baya, da yadda ya saukar da mamakon azaba a kansu, ba don komi ba sai don ƙin jin maganan da aka faɗa masu na su riƙe tauhidi, su gyara mu'amala, su inganta ibadunsu, su san halin da suke ciki a matsayinsu na bayan Allah. A baya can Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana irin tanadi da irin shirin da yi ma waɗanda suka kiyaye tauhidi suka bi sunna. To in mun kalli waɗannan abubuwan da kyau, an bayyana maka yadda al'amari yake kenan. In ka bi Allah, ga makoma kyakkyawa; in ka bijire, ga makoma mummuna. Ba na tsammanin a nan cikinmu akwai wanda yake sha'awan haka ya faru da shi, ya tsinci kanshi a cikin wuta suna jayayya da waɗanda suka yi mai shigo-shigo ba zurfi. Ba wanda yake son haka ya faru da iyayen shi ko iyalan shi ko wani makusancin shi. To kocin da ba ma son wannan, to ƙoƙari za mu yi mu miƙe mu yi addinin nan da gaske. Kun ga duk mutumin da yake son ya tarbiyyan iyalan shi, to tun suna ƙanana ya kamata ya dafe sa addini. Idan ka rabu da 'ya'yanka, abin da suka so su yi su yi, sai bayan sun girma, to ka sani ice fa in ya riga ya bushe bai tankwaruwa. In suka riga suka haɗa tunani, suka haɗa hankali, Allah sai an yi da gaske. Amma lokacin da suke ƙanana, suke ɗanyu jagab, to lokacin ne za ka iya shawo kansu, ka ɗora su akan abin da yake tarba ne na ƙwarai. Amma ya lalasaf, laƙad asma'ata launa dai ta hayyan, walakin la hayata liman tunadi, walau naran nafakhta biha la da'at, walakin anta tanfahu fi Ramadi. Jiyan da muka saki yaran, ji abin da suka ga dama suke yi, ba su da mai matsawa ko takurawa ko nuna masu inda suka ga ya dace su yi. Allah zai tambaye mu, wallahi Allah zai tambaye mu. Kuma kafin tambayan Allah, in ba mu wasa ba sai mun ga takaici da idonmu. In dai za mu rabu da waɗannan yaran su zaɓi abin da suke ganin shine daidai, su yi abin da suke so a ransu, ba mu ɗora sa kan abin da yake daidai ba, ko ba sa so mu masu dole, to wallahi sai mun sha mamaki. Dan dama yaro shi babban aminin Iblis ne. Allah madaukin sarki ya kyauta. Aya ta 66, Allah madaukin sarki yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار.
To dama Allah maɗaukin sarki ya umarci annabi da cewa ƙul, ka faɗa musu, innama ana munziru, ni aiki na shine gargaɗinku, ku yi taka tsantsan, ku dawo cikin hayyacinku, kaza da kaza da kuke yi ba fa daidai ba ne, ku bari. Wanda bai bari ba ga abin da zai biyo baya. Wa ma min ilahin, ba wani abun bauta illallah, Allah ne kaɗai ya cancanci abota mai a bisa gaskiya. Alwahid, Allah ɗaya ne tilo, alƙahar, marin jayi da ya fi ƙarfin kowa. To wannan shine aiki na. To shi wannan Allah da babu abun bautawa a bisa cancanta sai shi kaɗai marin jaye, to ku sani shine rabbus samawati wal ard, shine ubangijin sammai da ƙasai. Kun ga saman nan, to shi ya samar da ita. Kun ga ƙasa da muke tafiya mai gine-gine mai komi a kanta, to tashi ce. Mun gano wannan da kyau ku? Wa ma bainahuma, da duk abin da ke tsakaninsu, daji ne, ƙoramai ne, kududdufai ne, rafuka ne, tekuna ne, mutane ne, duwatsu ne, dabbobi ne, tsuntsaye ne, ƙwari ne, koma menene, to nashi ne. Shi ke ci da su, ya shayar da su, marasa lafiya ya ba su lafiya, masu damuwa ya kwaranye masu. Duk abin da kaga ana yi a sararin subhanan nan, to shi ne shi ke yi, nashi ne. Al'aziz, Allah shi ne buwayayyen sarki, al-Ghaffar, mai yawan gafara. Ma'ana in ka yi tuntuɓe a baya, ka yi shirka ko bida'a ko son zuciya, zalunci ko fasikanci, to maza ka tuba, zai gafarta maka. Ban fahimci wannan da kyau ku? Zai yafe maka, magana ta wuce. Abin da ake so ku, to kawai in ka gane baka kyauta baka tuba, ka ɗauki matakin gyara a gaba. To shi kuma ya yi alkawari duk abin da ka yi ɗin, to zai gafarta maka. Mala ya ce na fali kulli sharikin ma'allahi ta'ala fi zati, ya kore duk wani abokin tarayya dangane da abin da ya shafi zatin Allah fi hazal kauni, a wannan duniya kaf. Yanzu bishiya ɗaya Allah bai tarayya da wani wurin samar da ita ba. Kalli lemu ne, sai ka ji an ce akwai tanjirin, akwai tanjalo, akwai kaza, akwai kaza. Ƙwaya ɗaya ne sai ka ga an lissafo mabambantan simfi, sannan ɗanɗanonsu kuma ya sha bamban da juna. To duka Allah ne ya yi su. An gano wannan da kyau ko? Bai da tarayya da komi. Shi yasa ya gaya maka shi ne ubangijinsu, ma'ana shi ke kula da su, nashi ne. Ai laisa hunaka min ilahin siwallah, ba wani abun bauta a bisa cancanta in ba shi Allah ba a wannan duniya. Wa huwa subhanahu alwahidul ahad, Allah madaukin sarki shi ke nan tilo, alƙahir fauka ibade, shine marin jayi da ya fi ƙarfin kowa da yake sama da bayan shi. Almuwajjad lissamawati wal ard, Allah shine wanda yake shi ya samar da sammai da ƙasai, wama bainahuma, da duk abin da ke tsakaninsu. Algalibi li kulli shay'in, shine ya rinjayi komi. Alkasirul maghfira, mai yawan gafara, liman sha'a min ibadihi, ga wanda ya so daga cikin bayan shi. Ita wannan gafara ta mashi'a, Allah yana zaɓa daga cikin bayi Wanda ko bai tuba sai Allah ya fi mashi. Akwai wasu kuma Allah ya bar sai sun tuba. Amma ƙa'ida na Allah, in dai har kai laifi ka tuba, to wannan kai tsaye an yafe maka. Mun gano wannan? Yasa karka ce ni ba zan tuba ba, mai yiwuwa Allah ya saka ni daga cikin wanda mashi'a za ta yi aiki a kansu. To in bai sa ka ba fa, kaga inda matsala take kenan. An gano wannan da kyau ku? Kamar kai ne ka ce yau ba za ka fita neman arziki ba na abin da za a ci a sha a gidanka, domin ka ji labari alhajin garinku na rabon zakka. To idan aka zo gidanka kuma ya ƙare fa, ko suka manta suka tsallake gidanka. An fahimci wannan? Shi yasa kada ka yi shirme, Allah ya sa mu dace. Fa'anta tara annahu subhanahu qad wasafa zatahu fi hatainil ayatain. Domin kai mai karatu ko mai saurare, ai kana ganin irin yadda Allah maɗaukin sarki ya siffanta zatin shi cikin waɗannan ayoyi guda biyu bi hamsi sifatin, da siffofi guda biyar. Shi san ana karatun Alkur'ani ko ana tafsiri, abin da ake nema ga waɗanda suke mahalarta shine natsuwa da tara hankalinsu wuri ɗaya. Yanzu a cikin waɗannan ayoyi guda biyu da muka karanta, Allah maɗaukin sarki sai da ya siffanta kanshi da siffofi ɗai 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 har siffofi guda biyar. Taliqu bi zatihi, kuma wanda sun dace da zatin shi. Wa bi bayani anna shirka bihi subhanahu fi ibada aw ta'a zulmun azim, wanda suke nuni akan cewa ka haɗa Allah da wani a cikin ibada, to wannan zalunci ne babba, wa jahalun fadih, kuma mummunan jahilci ne. Kaga Allah maɗaukin sarki ya kira kanshi da alwahid, qahhar, rabbu, al'azizu, al-gaffar. Mun gano wannan da kyau ko? To shine sai yake cewa sun ma'amara subhanahu rasulahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Daga nan sai Allah ya umarci manzon shi an yubayyana lahum anna ma ja'ahum bihi min inda rabbihi amrun azim. Cewa lallai abin da ya zo da shi daga wurin Allah zuwa ga bayi baki ɗaya, to babban al'amari ne. La yaliqu bi aqilin an ya'rida anhu, duk mai hankali bai kamata ya kauce ma wannan ba. Jama'a, wannan fa nuni ne zuwa ga duk mutumin da kaga ya nisanci wajen wa'azi, to bai da hankali. Ko da kai kana ganin shi mai hankali ne, bai da hankali. Akwai nau'i na hauka tattare da shi. An fahimci wannan da kyau ko? Akwai wasu notuna da suka warware wanda kai ma da naka sun ɗori da kyau, da ka gane haukan shi, da ka gane sakarcin shi. In an tambaye ka an ce a ina ke neman aljanna, to shi baya wurin. To akwai rashin hankalin da yake wannan? Za a ga mutum ya zage dantse wajen neman abin da nan zai bashi, amma abin da zai zama guzurin shi na tafiya lahira ba ruwan shi da shi. Jama'a, akwai motsuwan da tafi wannan? Duk abin da ka samu a duniya ne, ina aka bar shi? Gida ne, mota ne, iyalai ne, sutura ne, abinci ne, komai a nan za ka bar shi. Waɗannan ayyukan da ake yi domin neman yardan Allah su ne za ka riƙa ka tafi wurin Allah su amfane ka, amma kuma ka ƙi su saboda ɓatan basira. Allah ya kyauta. A gaba sai Allah ya ce:
قل هو نبأ عظيم.
Na'am.
أنتم عنه معرضون.
Qul huwa, ka ce musu shi Alƙur'ani, naba'un azim, lalle littafi ne da ke ɗauke da manyan labarai. Li ha'ula'il mushrikin, ka ce ma waɗannan mushrikai, inna ma ji'itukum bihi min inda rabbi, kun ga wannan saƙon da na zo muku da shi daga wurin Ubangiji na, min ƙur'anin karim, na alƙur'anin nan mai girma, Wa min hidayatin biha tasta'idduna fi dunyakum wa ukhrakum huwa khabarun azim. Da duk wasu abubuwa da zo muku na shiriya da za ku samu tasta'idduna, za ku samu arzikin lahira da shi, sannan arzikin duniya ya tabbata akan ku sakamakon bin shi, to babban labari ne, babban al'amari ne. Yajibu an talaqaw ilaihi asma'akum, ya zama wajibi ku sa kunnunku ku ji shi. Kun ga abin da nake gaya muku? Yanzu Ƙur'ani za a zo a zauna ana ma tafsirin shi, wai sai ka tashi kai tafiyan ka gida. Duk inda ka je inda ake tafsiri a duniya haka yake. Akwai malamin da yana zaune yana tafsiri, tafsiri mai inganci, ilimi yake zubarwa. Na rantse muku da Allah zai wahala kaga mutanen da ke tsallaken titin can sun kai yawan waɗanda ke gaban shi ba su kai na tsallaken titi ba. Ballantana wanda suke barandanmu ko cikin masallaci nan. Na je wata kasuwa a cikin azumin nan. A cikin kasuwan akwai masallaci. Sai na ga malami ya zauna yana tafsiri, ma mutane suna ta hada-hadansu, tsammani na zai zama a ce suna kasuwa amma kunnin suna wurin, amma ba ruwansu. Ƙur'ani yake fassarawa fa. Yanzu kaga da sun ji wannan maganan, an gano wannan da kyau ko? Yajibu an talqau ilaihi asma'akum, wajibi ne kunnunku ya zama yana wurin shi. Wajibi ne, ba shawara ba, ganin dama ba, ba ra'ayi ba. Wa an tuhayyi'u nufusakum liqabulihi, sannan abin da kuka ji din ku shirya kanku wajen karɓa da aiki da shi. Walakinnakum qabaltumuhu bil i'radi was sudud, matsalan ma sai ku fuskance shi ta hanyar tserewa da kaucewa da ƙoƙarin zuwa da abin da ma zai hana wasunku sauraren shi. Li farati gaflatikum, saboda kun kai ƙololuwa wajen gafala, wa shiddati jahalatikum, da tsananin jahiltan Allah da kuka yi, wa tamadikum fi kufrikum, da kuma zarfafawa wajen kafircinku. Kun san matsala, lokacin da annabi yake da'awa, waɗanda ke bijire ma sauraron Alkur'ani kafirai ne. Duk musulmi bai tashi inda za karanta Qur'ani, bai da wani uzuri dama a duniyan shi, uzurin shi Qur'anin. Sai Qur'ani ya gama nashi duka, hadisai an gama tsaf, sannan ɗan kasuwa ya tafi, sannan ɗan ƙwadugo ya je, sannan mayaƙi ya tafi, sannan duk wani mai buƙata ya je. Ina fatan kun gano wannan da kyau. Sai sun ji menene Allah yake faɗi. Shi sa sai kai mamaki in ka je musulmi ana faɗa mashi Allah, shi kuma hankalin shi na wani wuri. An gano wannan da kyau ku? Allah ya sauwaka. Shi za ce antum anhu mu'ridun, ku kuma kun juya ma alkur'anin baya, kun tafi wani wuri. To me kuke yi? Me kuke yi? Wani zai ce aini na bar majalisin tafsiri ne na je tilawan Qur'ani. Baka san me kake yi ba. Saƙon baka fahimci me yake ɗauke da shi ba. In ka ƙara sauraron fassarar Alkur'anin sai ka je kai tilawar. An gano wannan da kyau ku? Wani kuma ba gaskiya ma yake faɗi ba. Kawai zai je ne ta kallon waya, wani ya je ta bacci, wani ya je ta hira, wani ya kwanta yana tunani. Kaga duk wannan ɓannan lokaci ne. Ana nan sai malkul mota ya ce tashi mu tafi wurin Allah. Allah ya sauwaka. Malai ce fal ayatul ula da'awatun hamma lahum likai yaqla'u an shirkihim. Ita ayan farko tana kira ne domin mai yiwa su bar shirkan da suke yi. Wal ayatul thaniya tawbihun lahum. Aya na biyu kuma zargin su take yi. An inadihim, dangane da kangarewansu, haisu taraku ma yanfa'uhum, ta yadda suka bar abin da zai amfanar da su.
Wa akafu ala ma yadurruhum, suka je suka rashi ga abin da ma cutar da su zai. Mun gano wannan? Shi ɗan ba makiri ne wallahi, duk yanda baka yi tsammanin shi ba sai ya kai ka ya baro ka. Abin da zai amfane ka sai ya hana ka, wanda ba amfani a ciki sai ya baka kai. Yanzu akwai mutumin da ba zai iya zama ya saurari Alkur'ani da tafsirin shi ana yi a ko'ina ba, amma zai iya zuwa ya zauna ya awa ɗaya na kallo ko awa 2. Zai zauna yana hira minti 30 ko awa 1 ko awa 1 da rabi. Yanzu kaga ya bar abin da zai amfani shi zuwa ga abin da ma cutar da shi zai yi. Ina laifi ma cin da ba za ka iya tuba ba ka haɗa. An fahimci wannan da kyau ko? Ka ba Kur'ani daman ka amfana, wancan kuma nishaɗin da ka mai da shi a haka to ka samu ka yi shi. Amma ba Kur'anin sai nishaɗi, za ka sha mamaki. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Sun manafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an nafsihi an yakuna indahu ilmun bi shay'in min akhbar mala'il a'la. To sai Allah maɗaukin sarki ya komo zai gaya ma annabi ya tabbatar ma al'umma cewa abubuwan da suke faruwa a wurin Allah bai fa sani ba sai idan an gaya mashi. Kun gano wannan da kyau? Bai san shi ba sai in an sanar da shi. Da wannan ne za ku gane gaskiyan maganan Allah da ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Shi annabi jira yake a gaya mashi. Shi yasa daidai da lokacin da Yahudawa suka zo suka tambayi annabi dangane da Ashabul Kahafi, ya ce ku dawo gobe za a faɗa muku. Suka dawo ba labari. Ku dawo lokaci kaza, suka dawo ba labari. Annabi ba irin ka ba ne kawai ka zo na kirkiri labari. Shi mai gaskiya ne ai, kuma ba zai ma Allah ƙarya ba. Shi za lokacin da mushirkan Makka suka tura wakilansu wajen sarki Herakal, ya masa Abu Sufyan tambayoyi, kun taɓa tuhuma ko kama shi da ƙarya? Suka ce a'a. Sarki Herakal ya ce a'a, ko wasu irin mutane ne, mutumin da bai maku ƙarya ba sai kuma ya koma yana ma Allah? Kun gane hankali ko? Ya ƙi muku ƙarya saboda mutuncin shi zai zuba, zai kayar da darajar shi shi da kanshi, bai muku ƙarya ba sai kuma ya koma shi yana ma Allah ƙarya? Ce ku yi nazari, wannan magana naku akwai matsala a cikinta. Al'umma nan kuna fahimtar wannan? To wannan yana tabbatar da duk abin da annabi ya faɗi daga Allah ne, shi wahayi ake mashi, in ba mai wahayi ba ko ba zai faɗi ba. To bayan da Allah madaukakin sarki ya bayyana wannan kissa na Ashabul Kahfin, to ƙarshe sai ce wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gada illa an yasha Allah. Duk abin da zaka ce zaka yi gobe ko an jima ko wani lokaci, to ka ɗaure shi da insha Allah. Wazkur rabbaka iza nasita. In ka manta ka ce zan yi kaza baka ce insha Allahu ba, to duk sanda ka tuna to ka biyo da insha Allahu. Kun gano wannan da kyau ko? Kun ji ka'ida, shi manzon Allah bai magana kan ra'ayi da son zuciya. Duk abin da ke cikin sama wallahi bai sani ba sai an gaya mashi. To idan ka faɗi wannan, wanda bai san Allah ba bai san annaba bai iya warewa, to zai koma sai ce ga abin da ka ce. Jama'ar annabi kuna gane wannan da kyau ku? To dai bari ku ji abin da Allah maɗaukin sarki ya faɗi dangane da al'amarin mala'ul a'ala, ya ce:
ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون.
Mala ya ce wal muradu bil mala'il a'ala, abin da ake nufi da al mala'ul a'ala, alamus samawati wa ma fihi min mala'ika waɗanda la ya asuna Allah ma amarahum. Annabi bai da ilimin mai ke faruwa a duniyan mala'ikun sama, waɗanda su Abin da kawai Allah yake so yake sa su ba sa saba mashi. Wa yaf'aluna ma yu'marun, ana cewa su yi sai su yi. An gane wannan da kyau ko? Su kawai abin da suke jira kenan. In gaji an ce a yi an ƙi, to ɗan adam ne ko aljani. Da kaji an ce a bari ba a bari ba, to ɗan adam ne ko aljani. Amma shi mala'ika ko ana cewa yi yake kawai. An fahimta? To abin da ke faruwa a wannan duniya ta mala'iku, to shi annabi yana sani ne ta hanyar wahayi. Amma in ba haka ba, bai san me suke ciki ba. Kuma Allah ne ya ce ka gaya masu ma kana liya min ilmin, ba wani ilimi tattare da ni bil mala'il a'ala, dangane da tawagan nan na sama, iz yahtasimun. To ma ma'anar yahtasimun shine zai mana bayani. Qala al-Qurtubi, Malam Qurtubi ya ce al-mala'ul a'la humul mala'ika. Mala'ul a'la da Allah madaukin sarki ya ambata a nan su ne mala'iku, fi qaul Ibn Abbas wa Siddi, a cikin maganin Ibn Abbas da al-Imam Siddi, ihtasimu da ya ce fi amri Adam hina khuliq, irin tattaunawan da mala'iku suka yi a tsakaninsu dangane da al'amarin annabi Adam a sanda aka halicce shi, shine Allah ya ce ba ka da masaniya a kan shi. Faƙalu, sanda suke cewa a taj'alu fiha man yufsidu fiha, yanzu Allah ka sanya wanda ɓanna ne zai zo ya shuka a bayan ƙasa, wa yasfiku dima, ya zubar da jini, wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak. Ga masu tasbihi da tsa'a, ai mu ya kamata a saka. Qala Iblis, shi kuma Iblis ya ce ana khairun minhu. Sanda Iblis ke faɗin wannan shigantakan baka nan baka sani ba. Ya ce wai shi ya fi Adamu alkhairi, halaqtani min narin, wai dan ni kayi ni da wuta, wa khalaqtahu min tinin, shi kuma da yumbu. Mun gane wannan? Wannan shine fitsaran da Iblis ya yi. To sanda yake wannan fitsaran, ai baka san yayi ba, sai da aka yi maka wahayi aka sanar da kai. Jama'a muna gane wannan da kyau ko? Shi yasa masana annabi suke mai take da cewa mai takama da wahayi. Shi da wahayi yake takama, mai bajinta da wahayi. Wa fi haza bayanu anna Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ukhbira an qissati Adam wa ghayruhu, wa dhalika la yatasawwaru illa bit-ta'yid al-ilahi. Mala yake cewa shi annabi an ba shi labarin kissan Adam da wasu kissoshi ne, domin waɗannan abubuwa ɗan adam ba zai taɓa suranta ya san su ba sai ta hanyar Allah da ya aiko mai da wahayi. Duk labaran nan da aka bashi a cikin Alkur'ani suke, to kuma ta hanyar wahayi ne. An fahimci wannan da kyau ko? Qala Ibn Kasirin wa qawluhu ta'ala ma kana li min ilmin bil mala'il a'la iz yaktasimun, ay laula al wahaya. Ibn Kasir ya ce ba don wahayi ba, min aina kuntu adari bi ikhtilafil mala'il a'la. To ta yaya zan san wancan sabanin da mazauna sama suka yi? Mala'iku na cewa kaza, shaiɗan na cewa kaza, an masa tambaya su ba da labarin abubuwan da suka gaza annabi Adam ya bayar. Kaga ba zai san waɗannan abubuwan ba sai ta hanyar wahayi. An gane wannan da kyau ko? To kana faɗin wannan, wanda ya jahilci Allah da annabi ko yake da wani mugun kulli game da addini a ran shi, sai ce wai ka ce kaza. Kuma Qur'ani ne ya faɗa. Sai ma ji Alƙur'ani mu kama shiriri ta jama'a kawai saboda za ka je ka wawuro wani magana ka jingina ma annabi wanda bai da buƙata. Kun gano wannan da kyau ko? Ku ji fa, ma kana liya min ilimin, ban da wani ilimi bil mala'il a'la iz yahtasimu. Wani ka faɗa wannan sai ce yanzu aka ce annabi bai da ilimi. Kash, fa mal haula al qaumi la yakaduna yafqahuna hadisa. To me yake sa fasar ayan da shi? Ko kuma aka zo wajen a ƙetare?
A ce ban faɗa ba kuma ba zan faɗa ba. Jama'a, mun fahimci wannan. Shi za fa ƙiri-ƙiri kuna gani suka bar iyaye da kakanni suka zauna babu ilimi saboda irin wannan ɗarkaniyar. Allah ka shirya da mu. Yani fi sha'ani Adam wamtina Iblis min sujudi lahu, da yake nufi da cewa ba ka da ilimi dangane da abin da suke a kai na saɓani, ya ce dangane da sha'anin Annabi Adam da taurin kan da Iblis ya yi dangane da ya Adamu sujada, wa muhajjatuhu rabbahu fi tafdilihi alaihi, da kuma irin yadda ya jayayya da Allah da tsiwon da ya ma Allah na nuna cewa shi ke sama da Adamu. Fal'aya tanfi an Rasulu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ilmu shay min akhbar mala'il a'la. Ta dai wannan aya tana kora masaniyan annabi ne dangane da abin da ke faruwa cikin halittun sama, illa an tariqil wahayi, yana sani ne kaɗai ta hanyar wahayi. Wannan ya isa annabi daraja. Duk abin da zaka lalubo ka kawo mashi, to ya saba mu Qur'ani. Sunan ka ɗan bid'a, sunan ka ɗan son zuciya, sunan ka mai runto, sunan ka maƙaryaci. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya shirye da mu. To da ya ce ma kana liya min ilmin bil mala'il a'la idh yahtasimun, bai fa tsaya nan ba, sai ya ƙarin haske, ya fashin baki. Aya ta gaba sai Allah ya ce:
إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين.
Ya ce in yuha ilayya, ce kadai ni wahayi ake mun, sai an man wahayi, illa annama ana nazirun mubin, kadai ni fa mai wa'azi ne ba. Kun gano wannan? Gargaɗi nake yi, ni ma'aikacin fadan Allah ne, aiki nike ma Allah da ya ɗora min in yi. Kako bayan da za a yi ma'aikaci daidai da wanda ya sa shi. An gano wannan da kyau ku? Ni ma'aikaci ne, aiki na shine wahayi ai man in faɗi, a ce in gaya musu bari in faɗi, a ce kas ga in faɗa, aiki na kenan ni yayi. Kana cire annabi daga wannan aikin, to ba ruwan annabi da kai. Kun gano wannan da kyau ko? Ba ruwan annabi da kai. Malice mu'taridatun baina irad ikhtisamihim ala sabil al-ijmal, summa iraduhu fil ayati al-atiya ba'da zalika ala sabil at-tafsil. Kaga ayan ta gabata an zo maka da bayanin a dunkule, a yanzu kuma sai warware maganganun. Ay laysa li min ilmin bima yaduru fil mala'il a'la, ci ban da masaniya dangane da abin da yake faruwa a cikin sama, illa an tariqil wahayi. Wai dan Allah, kai wani irin mahagon mutum ne? Yanzu baka fahimci wannan maganan ba. Wa hazal wahayu la yanzilu alayya illa min ajali anni rasulullahi ta'ala. Yace ba a man wahayin. Kun gano wannan da kyau ko? Ba a man wahayin sai da ya kasance dama ni manzo ne na Allah. Mun gano wannan da kyau ko? Dan dama ni manzo ne, wannan yasa ake ban wahayin. Jama'a, mun gane? Har yanzu manzo Allah yana nan a matsayin shi. Ina muku gargaɗi ne dangane da abin da ni aka ɗora min in yi na gargaɗi a fili. Haka ya gaya musu, ku bari, ga wanda ya sa ni can, shine Allah. Ku yi, ga wanda zai muku sakamako can, shine Allah. Shine matsalan fa kaɗai. Summa fassala subhanahu hadha takhasum, sai Allah madaukakin sarki biyo baya zai warware wancan tattaunawan na mala'ikun sama, alladhi ashara ilaihi subhanahu qabla zalika fi qawli, wanda Allah madaukakin sarki ya gaya mana idh yahtasimun. To menene husumar? Menene? Shine Allah madaukakin sarki ya ce:
إذ قال ربك إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين.
Shine fa iz qala rabbuka lil mala'ika, a sanda Ubangijinka ya ce ma mala'iku inni khaliqun basharan min tinin. Shine maganan fa, zan halicci mutum da yumbu. Sai suka ce a taj'alu fiha. To wannan tattaunawa baka san an yi ba sai da muka yi maka wahayi. Sanda aka ce Iblis ya sujada ya ce ya ƙi, ga dalili ga dalili, baka san an yi ba sai da aka yi maka wahayi. Yanzu wannan akwai abin da zai sa mutum wai bai fahimta ba, sai ɗan bida sai sheku ya ce to ko Allah ya faɗa kai bai kamata ka faɗi ba. Sai mu ce to ka farta. Allah ya ce a karanta Alkur'ani a yi wa'azi da shi, ka ce ko Allah ya faɗa bai kamata a faɗi ba, kenan Allah na faɗin abin da bai kamata ba kenan. Yoyo kana zargin Allah kenan. Jama'a kuna fahimtar wannan? Kana zargin Allah kenan. Sai da kawai abin da aka ce malamai, udu ila sabila rabbika bil hikimati wal mau'izatil hasana. In za ka yi kai amfani da hikima da kyawawan kalmomi, domin Sayyidina Ali yana cewa ku karantar da mutane abin da hankalinsu zai iya ɗauka, ko so kuke su ƙaryata Allah da ma'aiki. Kun gano wannan da kyau ku? Shi karantar da mutane ala kadari uqulihim, gwargwadon abin da hankalin zai ɗauka. Shi yasa kafirai da suka ce a zo da Alkur'ani jimlatan wahida, Allah ce a'a, ana zuwa da shi dikin dikin ne saboda ku yi sauƙin fahimta, ku yi sauƙin imani da shi. Jama'ar annabi kuna gane wannan da kyau ku? Amma daga lokacin da baka gane wannan ba, sai ka zo da abin da yake gaskiya ne, kuma al'umma sai su gaza fahimtar shi. Kuma dama su gaza fahimta ake so, koko su fahimta su ɗauka. An gane? To amma wani fa duk yanda ka yi bayani, duk yanda ka yi ƙoƙarin zuwa da abu yanda yake kan lausasa kalman bakinka, to jama'a yana nan shi kuma a hagungunce yake fahimta abu. Saboda zuciyar shi ta cika da ƙiyayya, shubuha ta mamaye shi, Allah Allah yake ji ya ji tuntuɓe, sai ya riƙe wannan gam, shi ya samu abin yi. Haka suka yi ta annabi sanda yake raye, ai ka ce, ai ka ce, ai ka ce. Allah shi kyauta. To shine sai ya ce wal muradu bil mala'ika huna ma yashmilu iblis. Da aka ce mala'ul a'ala ko al mala'ika, hadda iblis inda yana cikin su. Saboda sanda abin ya faru da Allah ya ce ai sujada, ai yana ciki umarnin hadda shi. Domin shi iblis ai ba mala'ika ba ne, shi shaiɗan ne, shi aljani ne. Mun gano wannan da kyau ko? Qur'ani ce kana min aljinni, shi daga aljanu ne, fafasaka an amr rabbihi, sai ma Ubangiji tawaye. Da aka ce yi sai ya ƙi, shi mara kunya ne, shi ɗan tsagera ne, shi bai jin magana shi ɗan. Kun gano wannan da kyau ko? Matsalan da aka samu da shi kenan. To an ce su sujada, su mala'iku dama suna da sinadarin ana gaya musu suke bi, shi kuma shi aljani ne. Yanda al'amarin ya faru, da aljanu ne ke duniyan nan, shi za suka san ko'ina, sai ya zama ba su bin Allah, mugunta suke da iskanci da rashin mutunci wuri-wuri. Sai aka turo sojojin mala'iku suka yaƙe suka karkashe su. To shi Iblis a lokacin mutumin kirki ne, yana ta wa'azi akan abu Allah sun ƙi. To sai Allah ya ɗauke shi sai ya sa shi cikin mala'iku ya ci gaba da ibada, cin da kaga shi ustazu ne a da. An gane wannan da kyau ko? To ana nan ana nan ya ɗauka in ma duniya za a ƙara gyarawa a sa mutanen kirki, to shi ne za a dawo da shi duniya ai. Sai ƙara zama sarki, sai a ci gaba da abubuwa a zuba mutanen shi. Tunda dama shi ne babba. Wannan girman kai da neman matsayi da hassada ita ta ci zuciyan shi. Ya za a canza? Yanzu kaga sanda yake sama ba shine shugaba ba, mala'iku na da shugabansu, shi mabiyi ne.
Sai aka ce to in za a halicci Adamu, za a kawo shi duniyan nan, to kuma zuri'an shi ne za su yaɗu. Yanzu Adamu ne babba, ba shi ba. Shi yana nan a matsayin talaka a sama, yana bin umarnin mala'iku da Allah yake ce masa su yi. Shi za ko lokacin da aka yi umarnin da lokacin da Allah zai magana, ai bai kira shi ba. Wai qala rabbuka lil mala'ika aka ce, shi ɗan rakiya ne. To amma kaga in aka ce Iblis ne dawo duniyan nan da tawagan shi, kaga in za a aiko da saƙo, wa za a ba? Shi za a ba ya gaya musu. An gano wannan da kyau ko? To yanzu aka ce Adamu za a yi ma, kuma shi ba mala'ika ba ne, ballantana ya ce Allah na bi. Yana nan da ɗabi'u irin namu na ƙyashi, na hasada, na san kai, na kaza, na kaza, duk yana da waɗannan. To sai ya manta da mai magana, sai wutan hasada ta tu ta taso. Aka ce sujada, kawai mala'iku gaba ɗaya suka yi, kawai shi sai tsaya ƙerere, kawai shi ba zai yi ba, shi ɗan tsagera ne, kawai shi ba zai yi ba. Aka ce kai, ya kai ne Iblis, an ce kai sujada ka ki, sai ce wai ana khairun minhu. Ka Allah za ka yi haka bayan na fi shi alkhairi? Khalaqatani min narin, kai kayi ne da wannan mai addu'an nan, kayi ne da wuta. Malam, wannan lokacin fa Iblis ake ma sujada fa. Sanda rana take fitowa, Iblis ne yake zuwa ya kara ƙahon shi a kusa da ita. Masu bautan rana ne fa suke zuwa sai mata sujada. Me yasa kike haka? Yanzu rana tana fitowa, duk wanda yake taranta yanzu yake addu'a, to Iblis yake roƙo, Iblis yake mata. Don't do it again. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Domin rana in za ta fito da ta take tsakiyar sama da ta karkara ta faɗi, akwai karatu a kanta. Kuna gane wannan? Na daɗe ina sa in wannan tambihin, amma mantawa na yi, kuma kullum zan ta mantawa. Ana nan, ana nan, wani sai ya ɗauka, kai, ni ma fa ya kamata fa ya riƙa wannan abun, sai ga shikenan daga lokacin daga salafiyanci kuma an koma shaidaniyanci. Kun fahimci wannan da kyau ko? Don wani ya tambaye ni, alga ta malam, na iya ni ce bari zan yi tambihi, ai dama abokina ne ke wannan abun, kuma zan iya wata ɗaya ba na manta ba ne ba. Allah ya sa mu dace. Mafhum? Tayyib, Allah ya sa mu dace. To kun ga sai ya ce ma Allah wai ana khairun minhu. Yanzu kaga zargin Allah yake, yanzu Allah bai san me ba, bai san abin da ya dace. Wa ya san abin da ya dace? Na'am, shi. Kuma ka ji sai ce khalaqatani, ka halice ni. A'a, to cin da ka da ya halice ka, to kuma da abin da ya faɗa ya kamata ka ba ai. To amma Iblis da yake Allah madaukin sarki bai nufe shi da arziki ba, kawai sai ya ƙi. Duk yanda aka yi da shi sai ya ƙi. Dama nan ya tsaya kotu da sauƙi. Da Allah ya fushi sai wai ya ce wai anzirni ila yawmi yub'asu. Ni so nake Allah kawai ɗan ɗaga min kafa, kada ɗauki raina har sai na kai ran ƙarshe, ya zama sanda za a tada bayi ina nan. Kajin mugu, wai Allah zai mawayau. Anzirni ila yawmi yub'asu, ka ɗaga man kafa zuwa sanda za a tada bayi. Wa ya gano me yake nufi? Na shi kai ya mutu. Mun gano wannan? In dai bai mutu ba, to ba zai shiga wuta ba kuwa. In dai bai mutu ba, ba zai je lahira ba. Kun gane yake shi? A sai Allah ce a'a, za a yi maka jinkiri ila yaumi waqatil ma'lum, zuwa sanda muka sa ajalinka, amma dai ba za ka mutu da wuri ba. Amma dai akwai lokacin da aka sa sananne, in yazo za ka mutu a lokacin. To sai ke to shi tun da an man wannan, to ni kuwa zuri'an Adamu da za a zuba a ƙasa, to wallahi in ba ni ba su. Kisa duk wata tsiya da kaga yana yi ko, to na ɗaukan fansa ne. Ya sa ka iskanci, ya sa ka nisantan wajen karatu, ya sa ka ƙin malamai, ya sa ka zage-zage, faɗa da addini, cin mutuncin masu mutunci, ka zama mazinaci, maluwaɗi, Ka zama kai ne mai kaza, kina zina, kina maɗugo, kina satan kuɗin gidan miji, kina waye. Duk shaiɗan yana maki wannan ne domin a dawancan na farko da ya ɗauko ta sai ya ƙarasa ta. Ana fara karatun Alkur'ani ka ji duk ranka ya ɓaci, ba ka so. Cikan wancan aikin ne yake sa ya ce la'atiyannahum min baini aidihim, wai zai zo ta gaba. Duk wani al'amarin da zai amfani da ku a gaba na rayuwa da addini da lahira, sai ya sanya road block ya taɗiye ku. Zai biyo ta baya ya hana ka tuba dangane da abubuwan da ka yi a baya, sannan ya riƙa shagaltar da kai da sa ma kwaɗayin duniya. Zai biyo ta dama, duk wani aikin alheri ka riƙa jin nauyin yin shi, ka riƙa jin damuwa, ka riƙa jin kunya, ka riƙa jin kai ba za ka yi ba, ai dama ka yi, bar dai na samu hali ma yi. Ya bullo maka ta hagu, duk wani abu na tsiya ya zindima ka, ya afka ka, ya rubta ka a cikin ayyukan sabo. Yana gaya maka Allahu gafurur rahim. Kai tai sai ya tabbatar ba kai labari ba. Sai Allah ce to cin da abin haka ne, wastabziz man istata'ta minhum bi khailika, ka kai masu farmaki, an baka dama ka sa jarumanka kan ingarmu su yaɗa su karaɗa duniya kaf don ka samu fasinjoji. Wa ajlib alaihim bi khailika wa rajlika wa sharikum, sai ce fil amwali wal auladi wa iduhum. Duk in kana son dan adam ya shiga matsala ko ka gilma kuɗi, ka ga yadda ake sakaci da yaya. Fil amwali wal auladi, sai ce wa iduhum, kai masu alƙawari na bogi. Wa ma ya'iduhum shaytanu illa gurura. Duk alƙawarin da gaji shaiɗan ya ce ma akwai akwai yi, wala yaudara ne. Shi yasa sanda za a gama komai, yan wuta sun shiga wuta, an natsu, an fara hayaniya, kamar yadda muka karanta, mabiya suna sukan oganni, oganni kuma na sukan muridai, ana cewa ba ku da da'a, Allah ya ƙara muku nauyin ƙasa, Allah an tayo muku azaba. Wanda muka karanta ɗin nan dai, ana cikin wannan hayaniya ne shi ɗin shi kana saurara. Wa qala shaytanu lamma qudiya al-amr, lokacin ni shi ɗin bayan an gama komi sai ce inna Allaha wa'adakum wa'adal haqq, Allah ya muku alƙawari na gaskiya, wa wa'adtukum fa akhlaftukum, ni ma na lallabo ne muku, ma ni na sai na saba muku. Ƙarya ne fa. Yace babu zargi tsakaninmu, kun yi na yi, kawai ku yi haƙuri, kawai kowa ci duka gwargwado. To za ka yadda ka zauna tare da Iblis a cikin wuta yana cewa ka yi haƙuri ka ci duka gwargwado? Eh, to zo da ne. To duk waɗannan abubuwan da ka ji suna ta faruwa wannan ko annabi bai san da su ba sai an mai wahayi. To ka kenan yanzu kana zaune da wani malami ya zo yana biya maka labaran da da na yanzu, sai ka ci a Qur'ani yake, a hadisi yake, a wahayi aka yi maka, a sai ka ce to ka bar waɗannan ka biya min na cikin Qur'ani da hadisi, domin shi ma wanda ya zo da Qur'ani da hadisin bai faɗi sai an mai wahayi. Da duk wannan tatsuniyan da labarin da da na yanzu da malamai suke zuwa suke gaya mutane suka ruɗe duniya, wallahi da an fahimci waɗannan ayoyin, shi ma annabi wahayi ake mashi ko da an zauna lafiya. Za ka ba mu labarin wani baƙin dutse ba shi ya zo cikin Qur'ani bai zo ba, to gaya mana wanda ya zo cikin Qur'ani da hadisi ingantattu, shikenan. Da duk wani hayaniyan da ake ciki a yau da ba a cikin shi. Ko malami ne zai karanta abu ka je ta wasu maganganu malam ka rasa gane inda ya nufa. Kin kawai shi da ƙarya ya zo ya faɗa. Tani babu lissafi. Yanzu ba ma wai malamai ba, yanzu kalli yadda yara suka mai da social media. Mutum sai hara da abubuwa kawai sai zo ya ce kaza. An dinga kira na ana tambaya wai malam za a iya ganin aljani ido da ido, har a mai hoto, har a yi kaza, a mai bidiyo. Na ce aljanin a ran da kai arba da shi, to in Kano kake sai dai a wuce da kai da wano in fa ka tsira.
In kuma nan Kaduna ne, sakatar Kaduna za a yi da kai. Ka ga aljini da suran shi, kuma hankalinka na nan ko rayuwanka na nan, a ba gaskiya ba ne. Wai aliens ne aka sun sako a jihar Kaduna, a jihar Katsina. Na ce fa ƙarya ne, fim ne fa. Wani ne kawai gwanin iya tsara hoto kawai fitar da waɗannan abin ya sa maganin shi. Fim ne. Ya aljani zai sako duniya nan? To dama ina yake? Kaga tambayar da dama aljani a ina yake? Dama ba aljanu a Katsina? Ai ba a cikin sama suke ba, dama an koro su ai. Shedan ma yana nan duniyan nan, tare da shi muke ta gwagwarmaya. Kuma akwai kowane mutum shedan ya ajiye mashi wakili a kanka wanda yake aiki. Aisha ce, ya Rasulullah, hadda kai? Ya ce hanni, amma na Allah ya sa ya musulunta. Mu ko namu ya musulunta ba musulunta mu ba mu sani ba. Shi za kuke gani ana ta ɗiban guga ɗin nan. Yau ka gan mu a aikin kirki, gobe ga mu ko mun sauka shoulder. An gano wannan da kyau ko? Shine ba kai saka ce wai wane ne kaɗai 100% ba. Kana nan a 100% ɗin sai kaga ya ɗan sauka, ya koma ɗan 60 haka, kafin a ɗan ƙara mai bayani ya ɗan koma, ya ƙara dawo 70. Kun gano wani mata ta yake sauka. Ai abin GP GP da hawa hawa ne. Shi sa wannan wa'azin da ake ku shi ke ƙara boosting ɗinka ai. Dan ka gane suka ɗan koma inda kake. Ana nan ana nan sai shaɗan sai zo ya ƙara jawo riganka, sai ka biyo shi kaɗan, da Allah shaɗan bari, lokacin to ka sauka kenan. Ana wa'azi kuma sai ka bubum sai ka koma sama. Ai haka ake yi. Duniyar nan ba za ta daina haka ba tun da kai dai Allah bai ka baka laifi ba. Shi kuma annabi ka ga ma'asumi ne. Jama'ar annabi, kuna gane wannan? To shi aljani ai dama yana cikin mutane ne, dama yana nan. Yanzu wa'azin nan Allah kaɗai ya san zugan aljanin ustadai da suke wurin nan. Wa ya sani ma na kusa kai ko ba kai ɗin ba ne shi ne? Eh, yanzu kuna tsammanin duk yawan nan namu a ce ba wakilin aljanu a ciki? Ka dai kalli na kusa da kai da kyau, ka san shi sosai. Allah ya sa mu dace. Shi yasa ana zama wajen wa'azi, in ga mutum ya yawaita bacci ko, to in an tashi ku dafa kanshi ku karanta mai kursiyu. Wallahi yanzu haka wani mugun aljini ne ya shigo ya danne shi, dan baya son ya ji wa'azi, dan in ya ji zai shiryu, an jima ba su iya batar da shi ba. Sai ana fara daga ana tashi sai ga ya watsaki, ya nemi baccin ya rasa. To ai malam an ce an ɗaure shedanu a watan Ramadana. Eh, ai ba duka aka ɗaure ba. Shayatin da maradatul jinni su aka ɗaure. Mun gano wannan? Shedanu da marada. Amma misali a ce yanzu an ɗaure 'yan Boko Haram da kidnappers da 'yan fashi da makami, irin masu ɗan ƙwacen wayan nan da yankan aljuwa duk suna na yi. Mun gano wannan da kyau ko? To manyan mugaye aka ɗaure aka bar ƙanana, a irin su ɗan marit da sauran suna na yi. Shi ne zai ga wani ya ɗan rankwashuwa ne, wani ya ɗan zagiwa ne. To ai waɗannan 'yan ƙananan kurata da ke sa iskanci su suna nan, su ba ɗaure su, su suna nan. Sa ke ganin a kira sallah ka ƙi tashi, su ne suka danne ka. A zo katin Alkur'ani ka tsere, su ne suka ja ganga ka bi su da gudu. Jama'ar annabi, kuna fahimtar wannan tsarin? To haka al'amarin shaidan yake. To wannan tattaunawan da aka yi ta yi a sama sanda ake manzon Allah bai san su ba. Kuma da ya ce ma kunta tadari mal kitabu walal iman. An gane wannan da kyau? Ai da baka san Qur'anin nan ba, baka san me yake ce mai imani da Allah ba, ba sai da kai mai wahayi ba. Alam yajidka yatiman me wa wajarka me dalan fahada. Kaga wanda bai san me yake fassara Qur'ani ba sai ya ce ba mu same ka batacce ba. A'a, ba mu same ka babu shiriya a hannunka ba, sai muka maka wahayin shiriya. Ai san da aka haifa annabi akwai Qur'ani tare da shi ne? San da shekara 39 ma akwai Qur'anin ne? Ai sai da shekara 40 ne aka kawo mashi. Amma kuma baka isa ka ce annabi ya yi wani al'amari na jahiliya ko ƙwaya ɗaya ba, saboda Allah ya kiyaye shi.
Dan an shirya shi akwai aikin da zai yi. An fahimci wannan da kyau ku? Amma yanzu ga kamar mu yanzu akwai wanda ka isa ka ce wani ya zama malami bai taɓa gara taya ba, ko bai taɓa tako-tako ba, ko bai gara gargara ba, ko bai taɓa ojuyo-juyo ba. Eh, shi ko manzo Allah bai waɗannan abubuwan ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kun gane wannan misalin? To idan Allah ya kai mu, za mu tashi inda ya ce izqala rabbuka lil mala'ika. Mu ji wannan saƙon da kyan gaske, saboda akwai waɗanda sun laɓe jira suke kawai a faɗi magana ce la sun ce Ƙur'ani ne fa. Sai ce to cin da ba haka ba, kai ya za ka fasara? Sai mu ji fassaranka. Allah ya tsare mana imanin mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.